Kuɗin mai sai ƙara ƙaruwa yake a ƙarƙashin mulkin Tulumbu. To amma ya kamata a yi mu fahimta, watan farko ma ya aka yi mallaki kamfanin Oando? A zamanin Obasanjo, lokacin Tinubu ne gwamnan jihar Lagos. Bankin da ke kula da mafi akasarin kuɗin jihar Lagos shine Ecobank. Haka zalika gwamnatin Lagos ne take da mafi akasarin hannayen jari a wannan banki. Saboda haka shine Tinubu ya amfani da kamfanin Ebilo Holdings, wanda shi ma mallakar jihar ne, ya karɓo bashi har na naira biliyan 4. Kar ku manta, yanzu haka an wajen shekaru 20, saboda haka biliyan kuɗi kuɗi ne masu yawa. To yanzu waɗannan kuɗi wani aka yi da su? An fitar da su ne daga Najeriya ta dabaru da hanyoyi daban-daban zuwa wani waje da ake cewa British Virgin Islands. To a lokacin da gwamnatin tarayya ta Obasanjo ta niyyar sayar da kamfanin Unipetrol, kawai sai ga kuɗi ya iso daga British Virgin Islands, an biya kuɗin wannan kamfanin. Waye sai Unipetrol? Tinubu ne ya amfani da waɗannan kuɗaɗen da ya karɓa bashi ya kai su British Islands, sannan aka juya su, aka dawo da su, aka amfani da su aka sai wannan kamfanin mai. To ba ana abin ya tsaya ba. A lokacin da bankin Ecobank ya nemi a biya shi waɗannan kuɗaɗen da aka karɓa aro, sai shi kuma Tinubu ya amfani da filaye na gwamnatin jihar ya miƙa wa bankin a maimakon wannan kuɗin da ya karɓa bashi. Jira, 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 jira. Ko kun fahimci abin da ke faruwa? Kamfanin Oandan da yanzu haka ya mamaye NNPC kuma yake nema ya fi kowane kamfani na mai ƙarfi a Najeriya, an siyo shi ne da kuɗin bashi, wanda kuma daga baya aka ɗauki filayen talakawan jihar Lagos mallakar gwamnati aka miƙa, shi ne yanzu ya zama Oando. Ko kwandalan Tinubu babu a ciki. Saboda haka wanda ya ɗauki kuɗin talakawa ya sai kamfanin mai, kuna ganin zai ji tausayinsa a lokacin da ya niyyar ƙara kuɗin mai domin ƙara samun wani riba? Ku rubuta min a comment section.